Shi wannan shirin namu yana tsunduma wajen gano tattalin arzikin ƙasa, noma, kiwo, hatsi, fawa, gwangwan da kuma tattaunawa da mashahuran mutanen da sunansu ya suna a duniya.
To, assalamu alaikum. Okay. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na ji daɗin wannan ziyara da kuka kawo mini domin ku tuntuɓe ni akan hada-hadanmu na kasuwancin mu yadda yake gudana. Farko, kafin mu ci gaba da shiga cikin shirin, zan so in faɗi sunana. Sunana Alhaji Bala Isa Kano.
Shugaban sunan?
Eh, shugaban kasuwa ta gwari wacce muke kiranta da Fruit and Vegetable Tipper Park Market da ke Port Harcourt, Eleme Junction.
A matsayin ka na ciyaman, ko ya aka samu kai a wannan matsayi?
To, alhamdulillahi, mun gode ma Allah. Kin san cewa abubuwa ba su samuwa da cikin sauƙi. An yi gwagwarmaya, kuma cikin izinin Allah, Allah ya tabbatar mana da wannan lamari, kuma alhamdulillahi. Alhamdulillahi, irin abubuwan da muke gudanarwa a wannan kasuwan sun ɗauki nau'ika kala-kala daban-daban. Na farko dai akwai tumatur, shine da major wannan ɗin da muka fi wannan, da albasa, da kuma kabeji, da tarugu, shine ake cewa pepper, da shambo. Wannan su ne kayayyakin kasuwancin mu wanda muke kawo su daga arewa zuwa wannan gari na Rivers.
Wani ci gaba kuke bayarwa a matsayin ka na gwamnati?
To, a gwamnati sosai akwai ci gaba da muke bayarwa ta ɓangaren gwamnati, kama da revenue da irin abubuwan da su karan kansu su local government a nan suke karuwa da mu a matsayin mu wanda muke kawo wannan kayayyaki.
Me za ka ce wa mutane dangane da wannan kasuwar taku?
To, alhamdulillah, abin da zan ce wa mutane sai dai godiya, domin mutane gaskiya suna ba mu haɗin kai daga masu zuwa su saya da kuma wanda suke kawowa. Alhamdulillah, Allah ya yarda kuma Allah ya lamince mana, sun yarda da kasuwanmu, suna zuwa su gudanar da harkokinsu cikin kwanciyar hankali da wadata.
Mai girma ciyaman, me da ke bara na zo na ga kasuwa, yanzu na ga ɗan ci gaba. Ko za ka bayyana masu kallon mu irin ci gaba da kuka samu a wannan kasuwa kuma tsare-tsare da kuke?
Eh, to, alhamdulillah, ka san in kaga ci gaba ina samuwa, ina iya samun asali ne daga shugabanci. Idan aka ce shugabancinka da wanda suke taimaka maka, Allah ya haɗa kawunan ku ba tare da fitintunu da komai ba, in Allah ya da ba irin ci gaban da ba za ka zo ka ga ka samu a guri ba. Gaskiya ne, tsakanin bara zuwa yanzu mun samu ci gaba. Mu ma wannan ci gaban ya bamu karan kanmu, ya bamu mamaki fiye da inda muke zato.
Yanzu wannan kasuwa ta kai kamar shekara nawa da kafuwarta?
Eh, gaskiya wannan kasuwa a yanzu muna shekara na biyu ne, mun tasan mana uku, ba mu shekara 3 a nan ba. To, alhamdulillah, mu yanzu ba za mu iya cewa muna samun koma baya ba, mu dai ci gaba muke samu, ko ba haka ba ne? To, alhamdulillah, dukkanin masu irin sana'a irin tamu wanda yake kamar suke yankunanmu na arewa, muna so mu gaya musu cewa muna da kasuwa wacce muke kiranta Tipper Park a Port Harcourt, wanda muke gudanar da hada-hada irin na kasuwanci na tumatir da albasa. Duk wanda Allah ya bashi iko yake ganin zai zo Port Harcourt, in ya zo ya neme mu, cikin izinin Allah za a saida masa kayansa cikin yadda ya dace, cikin aminci da karamci. To, address ɗinmu yana nan a cikin garin Port Harcourt, shine Eleme, ko ka ce Eleme Junction ko Obeche Junction, wanda ke nan Port Harcourt. In ka shigo, cikin izinin Allah muna nan a kan junction ɗin gurin. To, akwai lamban waya na wanda ta kama da 0901680, ko da ke kuma da wasu ake. To, da sifili sifili dai, 090 kama da 1680 80 da kuma 65 da 85 na 86.
Farko suna Aminu Musa Jibrin, Garin Malam, Alhaji Aminu Musa Jibrin, Garin Malam, Kano State, a kasuwar Port Harcourt, Eleme Junction, Tipper Park.
To, wani irin harkokin kasuwanci?
To, alhamdulillahi, Yanayin kasuwancin mu dai, kai ma ka gane idan ka, tumatir ne, albasa. Kuma a bana to za mu iya cewa alhamdulillahi. Kawo za ka turo da kaya, za ka gaya wa dillalin da yake sayan ma da kaya, wani ga kaya nan kaza. Kuma in Allah yarda, in ka kawo masa kayan nan, zai iya bakin yi dan ya ga ya fidda kai kunya, kuma shi ma ya fidda kansa. Dan menene ya fidda kansa? Dan jama'a. Idan na fidda kaina, to shi wancan mai gida na tallata ni, to jama'a fa kowa zai ƙoƙari ni ma ya ga ya hada alakar kasuwanci da ni.
Yanzu dai yanayin hada-hada a wannan kasuwa yana tafiya yadda ya kamata?
Yanayin yana tafiya yadda ya kamata 100%. Albasar nan Allah ya kawo, akalla ba a ƙasar ba, albasa a sati za mu sauke albasa kamar mota shida, kuma cikin hukuncin Ubangiji kan wani satin ya zo ta ƙare. Tumatir ko lokacin tumatir ne, a sati za mu sauke kamar mota 30 zuwa 40, kuma insha Allahu ina ƙariya. Kowanne ɗan kasuwa da mu da muke nan da su da suke can, kowa ina sawa abin albarka. Namba ta ita ce 080 3049 4152. Mai magana Alhaji Aminu Musa Jibrin, garin Malam, Kano.
Tiku.
Me kake sayarwa a nan?
Ina sai da tumatir da albasa da pepper. Pepper kamar farkon zuwa na kamar yanzu ba. Ci gaba da samu dan sanin da samu zuwa nan garin shine na samu karuwa ta fanni kala kala, ko ba ka ba ne? Na samu karuwa ta fannin buɗe kasuwa. Lokacin da zo ba mu da kasuwa, sai da ce kasuwa ba namu ba. Kuma yau kuma Allah da ikon shi mun samu ikon buɗe mamu kasuwar mu na Hausawa, ko ba ka ba? Na samu ci gaba kuma lokacin da na zo nan gari ina soke mota ɗaya, yau an waye gari ina soke mota ya kai guda biyar, mota guda uku. Zan soke motan pepper guda biyar, guda uku. Na tumatir zan soke mota guda biyar, guda uku kowane lokaci.
Sunana Alhaji Rabiu Musa, Alhaji Rabiu Musa, wanda aka fi sani da Mai Shari'a, mazauna Fatakwal, kasuwan Tifa Park, Tumatir Market. Watan kasuwan nan namu a nan Fatakwal, muna Sabe Omo koma Iyafos, yanzu Allah ya muna nan Tifa Park da muka buɗe kasuwar mu kimanin shekara 2 kenan. To alhamdulillah, kasuwar namu ta ɗaukaka, muna ma Allah godiya da irin hada-hadan da muka samu ci gaba a wannan kasuwa namu. Ba da ban haka nan, irin kamana kamar irin Alhaji Bala Ciyaman, Alhaji Atiku, Baba Kabiru, irin su Alhaji Aminu Nd, duk irin wannan kowanne nan wannan majority mai soke mota mota na tumatir a nan kasuwan, ko mota mota irin Baba Kabiru wanda jirgin kayan dai ɓangaren layin fefe ne ko shambo, to shi jirgi ne, tumatirin ma ba a bashi a baya ba. To alhamdulillah, wannan kasuwa namu, albasa ma a nan kasuwan namu ta samu ɗaukaka.